Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen annashuwa da kuma jin daɗi a cikin rayuwa, saboda mutum duk lokacin da zai yi wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi, to ya san ga sababi ga kuma dalili wanda ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi da hakan. Idan ba a manta ba, muna nan muna yin bayani akan hanya ko kuma manhaja wacce Al'allama Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi ya bi domin tabbatar da ilimin maqasid a shari'a. Yana daga cikin hanyoyin da Al'allama Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi ya bi wajen tabbatar da ilimin maqasid shari'a shine adamu ta'arrud li ta'rifil mustalahatil maqasidiyyati ghaliban. Ma'ana a mafi yawancin lokuta baya tsayawa ya yi bayanin kalmomin maƙasidu shari'a. Galiban idan ya kawo kalmar, kawai yakan wuce ta ne. Ya fi rakkazawa wajen bayani akan hikimomi wanda wannan hukuncin ya ƙunsa. Wannan ma yana daga cikin abubuwan da Al'allama Abdurrahman As-Sa'adi ya kasance ya shahara da su. Amma dai abin da yake da alaƙa da tatbikin maqasid, to wannan duk wannan ya buɗe littafinsa zai ga irin yadda yake yin ƙoƙari. Yana daga cikin hanyoyin da Al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi ya bi wajen bayanin maƙasidu shari'a a cikin littattafansa shine wani lokacin yakan kawo maƙasidu shari'a a lokacin da yake bayani akan fa'idoji. Ma'ana wani lokacin zai ce wa min fawa'idi kaza kaza, amma kuma idan ka kalla da kyau sai ka ga waɗannan abubuwan da ya faɗa maƙasidu shari'a ne. Ana iya gane waɗannan abubuwan a cikin littattafan Al'allama Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi ta hanyoyi guda biyu. Hanyar farko shine ya zama a wani gurin ya ambace su da sunan maƙasid ko kuma masali ko wani lafazi wanda yake nuna hikima ta shari'a, ko kuma ya zama cewa a kalli waɗannan fawa'id ɗin da ya faɗa a ga cewa za su dace da shar'anta hukunci, saboda haka sai a fahimci cewa yana nufin maƙasid na shari'a, wato manufofin shari'a, ba kawai mujarradin fa'idoji ba. Daga cikin misalan wannan shine abin da ya faɗa a cikin Taisiru Al-Latif Al-Mannan a lokacin da yake bayani akan fa'idoji waɗanda za a iya samu a cikin kissa Annabi Musa, yake cewa wa minha qawluhu jalla zikiruhu wa aqimis salata li dhikri, ay anna dhikra al-abdi li rabbih huwa alladhi khuliqa lahu al-abd wa bihi salahuhu wa falahuhu, wa anna al-maqsud min iqamati as-salah iqamatu hadha al-maqsud al-a'zam, ولولا الصلاة التي تتكرر على المؤمنين في اليوم والليلة لتذكرهم بالله ويتعاهدون فيها قراءة القرآن والثناء على الله ودعاءه والخضوع له الذي هو روح الذكر، لولا هذه النعمة لكانوا من الغافلين. Al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan kisa ta Annabi Musa ya ce wa aqimi salata li zikiri. Ma'ana abin da wannan aya take nufi cewa zikirin da bawa yake yi ga Allah Maɗaukakin Sarki shine aka halicce shi saboda shi, kuma wannan shine babban makasudin da ya sa aka shar'anta sallah. Don haka kaga idan muka kalli wannan ayar za mu ga cewa Imamu Sa'adi ya kira cewa fawa'id zai ambata, amma a cikin nafsin fawa'id ɗin gashi nan ya ambaci al-maqsudu min sala, inda ya bayyana cewa makasudin da ya sa aka shar'anta sallah shine tsayar da ambatan Allah. Kaga ta hanyar bayanin fawa'id mun fahimci maksad na shari'a, wato hikima wacce ta sa aka shar'anta sallah. Hakanan a lokacin da yake bayani game da faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu, sai yake cewa wa minha tahrimu katmi shahada. A cikin wannan ayar za mu fahimci haramcin ɓoye shaida, wa anna katimaha qad athima qalbuhu. Za mu fahimci cewa duk wanda ya ɓoye shahada to tabbas ya Ya yi saɓo, ya saɓi zuciyarsa, allazi huwa malikul a'adha, wacce zuciya ita ce sarkin gabbai duka. Wa dhalika li anna katmaha ka shahadati bil batil wa zur, saboda ɓoye ita shahada yana daidai da yin shahada da ɓarna da kuma zur. Fiha daya'ul huquq, a cikinta akwai ɓannatar da haƙoƙi. Imamu Sa'adi radiyallahu anhu yana faɗa a lokacin da yake bayani game da fa'idojin da za a iya fa'idantar su a ayar bashi, wacce ita ce aqwalu aya, wacce ita ce aya wacce tafi kowace tsawo a cikin Alƙur'ani, wato aya ta 251 a cikin Suratul Baƙara, yake cewa daga cikin fa'idojin da za mu samu, wa minha anna ta'allumal kitabati min al-umuri diniyya li'annaha wasilatun ila hifzi ad-dini wad dunya wa sababin lil ihsan. Yake cewa daga cikin fa'idojin da za mu fa'idanta da su shine rubutu yana daga cikin al'amura na addini, kuma yana daga cikin hanyoyi waɗanda ake kiyaye duniya da kuma addini da su, yana kuma daga cikin hanyoyi na kyautatawa. Malam yake cewa fa yufhamu min hadha siyaq anna hadhihi al-umur min maqasid shari'a. Duk da ya kira su fawaid, amma kuma za mu fahimci cewa waɗannan al'amuran da ya faɗe su duka, dukkansu suna cikin maqasid shari'a. حيث نلاحظ في المثال الأول أنه ذكر مقاصد الصلاة من خلال ذكر الفوائد المستنبطة من قصة موسى. Ta yadda za mu fahimci cewa lokacin da yake bayani akan fa'idodin da za a amfana da su a kisa Annabi Musa, ya faɗi manufofin sallah. Wa fil misali thani allala man a kitmani shahada bitaharruz min ad-daya. Ya tabbatar da cewa an hana ɓoye shahada ne saboda kar abubuwa su zama cewa sun tarozarta, ya zama haƙoƙin mutane sun tafi a banza. Wa hadha maqsadun shar'i, wannan yana daga cikin maqasidun shari'a. Wa fil misali thalith zakara anna ta'allum al-kitabati wasila ila hifzi ad-dini wad dunya. Idan muka kalli kuma misali na ƙarshe, za mu ga irin yadda ya yi bayani cewa koyan rubutu yana daga cikin abin da yake taimakawa wajen kiyaye addini da kuma duniya. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke na maƙasidu shari'a. Don haka wani lokacin ta hanyar siyaƙin maganarsa sai ka ga ya kawo abu a matsayin fa'ida, amma kuma in aka duba aka yi nazari sosai sai a ga wannan abin za a iya kiran shi a matsayin maksad na shari'a, ta inda zai zama hikima ta shari'a. Wani lokacin ana iya gane cewa Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi rahimahullah ya faɗi wannan abin a matsayin fa'ida, amma kuma yana nufin hikima ta shari'a ta hanyar kasancewa ya ambaci lafazin hikima a wani gurin na daban. Daga cikin wannan akwai abin da ya faɗa a cikin ta'aliƙinsa na Umdatul Ahkam a Babul Idai, inda yake cewa wa shuri'a al-ijtima'u li hadhihi al-ibadat li fawaid adida. Yake cewa an shar'anta taruwa ne saboda waɗannan ibadojin, wato sallar jam'i da sallar idi da kuma sallar juma'a, saboda fa'idoji. Daga ciki akwai husulu ta'alifi wal mawadda bainal mu'minin, samarwa da muminai haɗin kai da kuma soyayya. Wa minha ta'allumul jahil min al'alim, daga ciki akwai jahili ya koya daga wajen malami. Wa minha izharu sha'airuddin, daga ciki akwai bayyanar da alamomi na addini. Nafsun waɗannan abubuwan waɗanda ya faɗe su a matsayin fawa'id a cikin littafinsa na At-Ta'liqat ala Umdatil Ahkam, sai kuma ya zo ya ƙirga su a matsayin mahasinu shari'a a cikin littafinsa Al-Irshad ila Ma'rifatil Ahkam, inda yake cewa wa fi hadhihi al-ijtima'at min al-hikami wal asrari wa mahasin shari'a wa maslahati al-umma ma la yu'addu wa la yuhsar. Ta yadda zaka gane cewa waɗancan fawaid ɗin maqasid ne, sai da ya amfani da irinsu a cikin littafin sa Irshad ila Ma'rifatil Ahkam, kuma ya kawo lafazuzzuka waɗanda suke nuna A maƙasidu shari'a har guda huɗu, dukkansu kuma kusan mutaradifat ne, kusan ma'anarsu ɗaya. Kaga ya ce alhikam, ya ce al'asrar, ya ce mahasinu shari'a, ya kuma ce maslaha. Kaga biyar ma kenan. Sai ya ambace su, ya ce izharu sha'airuddin wa buruzuha liyushahada jamaluha indal muwafiqina wal mukhalifin. Sai kuma ya zo ya faɗi ƙiyamul ulfa wal mawadda, sai ya faɗi ta'allumu ba'dil muslimina min ba'd. Kaga duka waɗannan abubuwan da Sayyidina Al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi ya faɗa, dukkansu ba su bambanta da waɗancan abubuwan da ya kira su a matsayin fawa'id ba a can gurin. Kuma waɗannan abubuwan idan muka kalla dukkansu ta tanasab ma'a tashri'il hukum, dukkansu tana daidai da shar'anta hukunci, don haka sun fi dacewa su zama misali fiye da su zama fawa'id. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta har yanzu muna nan muna yin bayani ne akan ilimin manufofin shari'ar addinin musulunci, inda muke bayani akan yadda wannan ilimi ya kasance a zamanin wasu daga cikin magabata da kuma irin yadda suka rubuta shi a cikin littattafansu, inda muka ɗauki Al'allama Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi muka fara bayani game da irin yadda yake tabbatar da ilimin maƙasidu shari'a a cikin littattafansa. Yana daga cikin hanyoyin da Al'allama Abdurrahman Sa'adi ya bi wajen tabbatar da wannan ilimi a cikin littattafansa shine duk lokacin da ya zo yin bayani akan alƙawa'id al-maqasidiyya, to yakan yi musu sharhi ne a dunkule, amma baya yi musu sharhi mai faɗi ta inda zai ɗauki kowace kalma ya yi bayani a kanta. Akwai misalai shi ma da za mu bayar wanda za su tabbatar da haka. Lokacin da ya zo yana sharhin wannan ƙa'idar ta iza ta zahamatil masalihu quddima ahammuha, bai tsaya ya yi bayanin me ma'ana at-tazahum a lugha ba. Duk littattafansa da na bi ban samu wannan ba. Bai tsaya ya yi bayani cikakke akan almasalih ba, ya ɗan yi dai fassarar ta kaɗan haka, amma ragowar kalmomin duk bai yi bayanin su ba. Kawai sai ya shiga ya fara yin bayani a ijmali, inda yake cewa idza dara al'amru bayna fi'il ihda al-maslahataini wa tafwiti al-ukhra bihaythu la yumkin al-jam'u bainahuma ru'iya akbarul maslahataini wa a'lahuma fa fu'ilat fa innal ilma wal aqla yad'u ila taqdimi a'zami al maslahataini wa a'zami al ladhataini wa yu'athiru ma kana Mahmud al aqiba. Kaga da ya zo sai ya fara sharhi yake cewa duk lokacin da ayyuka guda biyu suka taru, ya zama cewa idan aka bar guda ɗaya to za a iya aikata ɗayar, amma ba za a iya haɗa su duka ba, to sai a ɗauki wacce tafi mahimmanci sai a aikata ta. Kaga haka ya ci gaba da yin bayaninta. Haka lokacin da ya zo yana yin bayani akan ka'idar la tutraku maslahatun mutahaqqaqa li maslahatin mutawahhama, nan ma da ya zo bai tsaya ya yi bayani akan attawahum ba, bai tsaya ya yi bayani akan attahaqquq ba, kawai sai ya fara bayani ijmali na dunkule, inda yake cewa yurshidul qur'anu ila ruju'i ila al-amri al-ma'lum al-muhaqqaq lil khuruj min al-shubuhat wat tawahhumat. Wa hadhihi al-qa'ida jalila yu'abbaru anha bi anna al-mawhuma la yadfa'u al-ma'lum wa anna al-majhula la yu'aridu al-muhaqqaq. Kaga a nan gurin ma da ya zo sai yake bayanin ka'idar a dunkule cewa Alkur'ani yana shiryar da mu zuwa cewa mu tsaya mu yi aiki wanda yake sananne domin mu fita daga shubuha. Kuma Alkur'ani yana tabbatar mana da cewa duk abin da yake mauhum ne, ma'ana ba a riga an tabbatar da shi ba, to ba za a bar shi ba saboda abin da ake da tabbaci a kan shi. Wannan ka'idar Imam As-Sa'adi rahimahullah ya yi istinbadinta ne a daidai gurin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Sai Allah yake cewa a gaba amma man istaghna, amma wanda ya wadatu. Allah Maɗaukakin sarki a cikin waɗannan ayoyin yana zargin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda makaho ya zo masa, wato Abdullahi ibn Ummi Maktum, yana so ya shiryu, to amma kuma Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga akwai wasu shugabannin Ƙuraishawa waɗanda yake fatan idan suka shiryu to haƙiƙa musulunci zai samu nasara, musulunci zai samu ɗaukaka. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifita shiryuwarsu akan shiryarwar wannan makawan, tare da cewa su waɗancan wasu daga cikinsu suna fama da girman kai, ba ma sa buƙatar wa'azin, shi kuma wannan yana buƙatar wa'azin. Kaga a nan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar abin da yake tabbas ya tafi zuwa abin da babu tabbas a cikinsa. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna nan muna yin bayani ne akan manufofin shari'ar addinin musulunci, inda muke bayani akan hanyoyin da Al'allama Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi ya bi wajen bayanin manufofin shari'ar addinin musulunci a cikin littattafansa. Gashi mun koro bayani, sai dai akwai alama lokaci yana nema ya halinsa, wannan yasa za mu ɗan yi muraja'a a taƙaice akan abin da ya gabata a cikin wannan darasin. A cikin wannan darasin mun yi bayani cewa yana daga cikin hanyoyin da Al'allama Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi yake bi wajen tabbatar da wannan ilimi na maƙasidu shari'a al-islamiyya shine ya kasance yakan yi tarjihi tsakanin ƙauli guda biyu idan suka zama sun ci karo, sai ya gabatar da wannan ya fi kusa da maƙasidu shari'a. Ya kawo cewa malamai sun yi saɓani game da hukuncin tsuntuwa. Akwai waɗanda suka ce mustahabbi ce, akwai kuma waɗanda suka ce ta halatta. Sai shi As-Sa'adi ya yi tarjihi yake cewa abin da ya fi shine mu ce mustahabbi ne ga wanda ya yadda da kanshi, ya tabbatar da cewa zai iya isar da haƙƙin izuwa game shi. Yake cewa in ma da za a ce wajibi ce to babu laifi, saboda ita tsuntuwa tana kiyaye dukiyoyi ga ma'abotanta. Yana cewa kuma a cikin Al-Mukhtaratul Jalila, wasahihu annal man'a min al-bai'i ala bai'i akhihi wa shira'ihi ala akhihi amun fi zamanil khiyaraini wa ghairihima li umumin nahyi anhuma. Yake cewa zance mafi inganci shine hanin da aka yi game da cewa musulmi kada ya yi ciniki akan cinikin ɗan uwansa ya shafi kowane lokaci, saboda shari'ar da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar ta nuna cewa saboda kar a farar da gaba da ƙiyayya tsakaninsu shi yasa aka yi haka. Don haka wannan ya haɗa lokacin zaɓi da kuma lokacin da ba ma shi da zaɓi a wajen siyan haja ko kuma fasawa. Kamar yadda muka faɗa, yana daga cikin manhajin Al'allama Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi a cikin littattafansa waɗanda ya wallafa, wani lokacin maimakon ya faɗi maganarsa wacce ya fahimta na hikimar shari'a akan wannan hukuncin da ya ambata, yakan naƙalto maganganun wasu malaman magabata kamar irin su Ibn al-Qayyim, kamar gurin da yake cewa Ibn al-Qayyim yana cewa ana buga misali ne a cikin Alƙur'ani saboda a tsoratar da mutane, saboda a wa'azantar da su, saboda a siffanta musu abin da ba su fahimta ba don su gane shi yadda ya kamata. Yana daga cikin hanyoyin Al'allama Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi waɗanda yake bi wajen bayanin manufofin shari'ar addinin musulunci a cikin littattafansa shine yakan yi raddi ga wanda ya faɗi wata magana wacce a ganinsa manufar shari'a ce, amma kuma a haƙiƙa in an kalle ta ba manufar shari'a ba ce, kamar yadda yake yi wa malaman Hanabila 'yan mazhabarsa raddi in lokacin da suke cewa in mutum zai biya buƙata bai halatta ya kalli wata ko kuma ya kalli rana ba. Yake cewa wannan ya saba wa maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su sun kafa hujja da wata hikima wacce suke gani shine wata da rana haske ne na Allah. Sai yake cewa to ai wannan ya saba wa maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi ya ce in za ku biya buƙata to ku kalli gabas ko kuma yamma. In mutum ya kalli gabas ko yamma dole zai kalli wata ko rana ko kuma ya juya wa ɗaya daga cikinsu baya. Sannan kuma idan ma baka kalli wata ko kuma Ka kalli rana ba, to idan ka kalli kudu ko wani ɓangaren, to za ka iya fuskantar ɗaya daga cikin taurari wanda shi ma haskensa daga Allah Subhanahu wa Ta'ala yake. Yana daga cikin hanyoyin da Al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi yake bi wajen tabbatar da ilimin maƙasidu shari'a shine yakan kafa masa hujja, yakan kafawa ilimin maƙasidu shari'a hujja. Ma'ana, idan ya faɗi wata hikimar ta shari'a, sai ya kawo wata hujjar wacce take tabbatar da ita. Daga cikin abin da yake nuna wannan shine lokacin da yake bayani akan hikimar da ta sa Allah yake yi wa masu saɓo da kuma mujirmai uquba, sai ya kafa hujja da cewa Allah yana cewa: "Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah." Kaga Allah sai ya faɗa cewa ya ce a yanke hannun ɓarawo ne ba don wani abu ba illa saboda sakamakon aikinsa, don kuma ya zama lura ga wanda zai zo nan gaba. Yana daga cikin hanyoyin da Allama Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi yake bi wajen tabbatar da manufofin shari'a ta Musulunci shine yakan faɗi hikima ta shari'a a lokacin da yake bayanin fa'idar wata aya. Kamar yanzu misali, lokacin da yake bayani akan fa'idojin ayar bashi, wato "Ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma", sai yake cewa daga cikin fa'idoji shine anna ta'allumal kitabati min al-umuri diniya li'annaha wasilatun ila hifzi dini wa dunya wa sababun lil ihsan. Sai yake cewa za mu fahimta a cikin wannan aya cewa koyar rubutu yana daga cikin al'amura na addini, saboda hanya ce wacce za ta sa ka kiyaye addini, hanya ce kuma wacce za ta sa a kiyaye duniya, kuma sababi ne wanda yake taimakawa wajen kyautatawa, sababi ne wanda yake taimakawa wajen kyautatawa mutane da kuma al'umma. Kaga wannan ya ambace shi a matsayin fa'ida, amma idan ka kalle shi za ka ga a zahiri tabbas yana daga cikin makasid da kuma hikimomi na shari'a. Hakanan lokacin da yake bayani akan hikimomin da suka sa aka shar'anta sallar Idi da kuma sallar Juma'a da kuma sallar jam'i, ya faɗa cewa daga ciki akwai samar da attalib da kuma almawadda tsakanin muminai, wanda kuma wannan maksad ne na shari'a, kamar yadda ya bayyana haka a wani gurin a cikin littafinsa wanda ya kira shi da suna Al-Irshadu ila Ma'rifati Al-Ahkam. Yana daga cikin hanyoyin da muka yi bayani na Al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi wajen bayanin manufofin shari'a a cikin littattafansa shine in ya zo zai yi sharhin ka'idoji na makasid, yana yi musu sharhi ne a dunkule, baya yi musu sharhi tafsili inda zai ɗauki kowace kalma a cikin ka'idar ya yi bayaninta. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta kuna tare da gidan tibin Wisal Hausa, inda muke yi muku bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Godiya ta musamman ga wannan gidan TV mai albarka. Insha Allahu ta'ala za mu haɗu da ku a wasu darussan masu mahimmancin gaske waɗanda suke da alaƙa da wannan ilimi mai albarka. Kafin lokacin da za mu sake haɗuwa, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا